Da izinin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, za mu miƙe domin karɓar taken Najeriya. Your Excellency, sir. A miƙe domin karɓar taken Najeriya. To alhamdulillah, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel, shugaban hukumar kula da aikin alhazai ta jihar Kano, walwala da jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Yusuf Lawan, Darakta Janar na wannan hukuma Alhaji Laminu Ɗanbaffa, babban kwamandan Hizba na jihar Kano Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar birni Honorable Aliyu Sarki Daneji, sauran manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna, yau 20 ga watan Mayu na shekara ta 2024, wannan wuri alhazai wance maniyata na jihar Kano sun taru domin kammala taron bita da kuma yin gwajin yadda ake yin dawafi a wannan guri, wanda hakan ke nuna cewa shirye-shirye sun gama kammala domin tashi ya zuwa ƙasa mai tsarki don gabatar da aikin hajjin bana. A ƙarƙashin wannan gwamnati ta haka, wannan shine karo na biyu da aka gabatar da aikin hajji tun bayan shekarar ta gabata, wadda gwamnatin ta karɓa a daidai magaribar fari lokacin da za a fara tashin aikin alhazai, kuma aka yi aikin haji na shekarar ta gabata lafiya, aka gama lafiya, ya zama ɗaya daga cikin aikin haji da aka taɓa yi a wannan jiha tamu mai albarka. Mai girma gwamna, da izininka za mu kirawo Malam Ibrahim Habib, limamin Gezawa, domin ya zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a.
Ayi salatin annabi 10. اللهم صل على محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وارحم على محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yadda muka tare a nan, Allah ya tara mu aljanna gaba ɗaya don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a aikin hajji karɓaɓɓe. Mai girma gwamna da mataimakin ka, Allah ya taimaka muku. Allah ya sa a gama lafiya. Ayyuka na alheri da suka fito da su, Allah ya ba ku ikon zartarwa. Allah ya sa ku gama lafiya. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a aikin hajji karɓaɓɓe. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a yi taron nan a gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Alhamdulillah, addu'a kenan muka saurara daga bakin Malam Ibrahim Habib, limamin karamar hukumar Gezawa. Kamar yadda mutane da yawa suka sani, a ƙoƙarinsa na nema wa Kano zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa, mai girma gwamna ya yi amfani da damarsa wajen raba kujeru na al'umma, wasu al'ummai da ke cikin wannan jiha tamu mai albarka, domin su yi wa Kano addu'a. A wannan shekarar akwai matashi hafizin Alƙur'ani mai girma, ɗalibi a makarantar Abdullahi bin Mas'ud da ke NNDC Sharaɗa, wanda ya rabauta da kyautar kujerar Maka daga mai girma gwamna ta ƙarƙashin wannan hukuma ta kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Wannan ɗalibi ɗan shekara 13 yana da cikin masu fasaha a kan laƙantar Alƙur'ani mai girma. A daidai wannan gaba da izinin mai girma gwamna za mu kirawo Jafar Habib Yusuf domin ya zo ya karanto mana kaɗan daga cikin Alƙur'ani mai girma.